To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha taku mai albarka ta E-Arewa TV a cikin wannan shiri naku na Teach Crypto. Idan wannan ne farkon shigowanka, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A cikin wannan shirin zan nuna muku sabon application wanda ake yin arbitrage trading, wanda yake ansan katuka da yawa, har ma da black card da blue card. Idan wannan shirin ya burge ka, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan muna da group a WhatsApp, da sannan akwai group a Telegram, zan bar muku link ɗin a ƙasa. Bari mu tsunduma cikin shirin, ku biyo mu. Ok, barkanmu da dawowa. Wannan ba kowane application ba ne, application ne maybe ka san shi ma, PayPal ne. PayPal ne. Yanzu in ka shiga kamar haka, wannan front page ne ga wayanda ba su yi sign up ba, bari nuna musu inda ake sign up. Ok, in ka shiga ga front page ɗin kamar haka, za ka zo ka danna wannan click sign up ɗin nan kamar haka. Ka danna, zai kawo ka wannan page inda za ka sa phone number ka, sai mu sa phone number kamar haka, sai ka cire zero na baya. Ok, sai mu danna confirm, sai mu danna next. Daga nan ya kawo page da za mu sa a code da za su turo mana guda shida. Muna jiran code ɗin, bari su turo. Ok, gashi nan sun turo, sai mu sa code ɗin kamar haka. Ok, gashi nan yana processing, ya kawo wannan page ɗin. Wannan page ɗin profile sign up, aka sa email naka first. Sa email kamar haka. Ok, gashi nan. Yi confirming na email, gashi nan. It's very easy, ba wani wahala. Simple. In ka sa email naka kamar haka, ya hau. Ok, daga nan sai ka sa first name da second name da last name. Ka tabbatar ya yi tallying da name da yake kan ID ka don saboda KYC. Gashi nan ka saka kamar haka. Sauran, ok, password. Password za ka yi creating na password ne wanda ka san is very strong. Za ka using na abun nan capital, small letter da sauransu. Ok, gashi nan mun saka password na haka, mu danna next. Danna next, gashi nan duk sun nuna good good. Mu danna next. Ok, ya kama wannan page ɗin inda za mu yi adding na address namu. Gashi nan nationality Nigeria, ga first address, ga second address, ga date of birth. Ka tabbatar ka sa date of birth ɗin da yake nan intact akan ID ka wanda za ka yi KYC da shi. In case in ana neman KYC kenan. Ok, bari in sa date of birth ɗin kamar haka. Ok, then sai mu sa kamar haka. Ok, mun sa shi kamar haka. Check, ina checking ne don saboda gudun kuskure. Ban riƙe ba. Da shike account ɗin ba nawa bane nake son buɗewa, na wani ne nake son buɗewa. So, sa sauran year. Rubutun gaba ɗaya bari ɓata ma. Ok, 1997. Ok, sai address. Ok, address Chiroma Street, Chiroma Street. Ok, mu rubuta. Ok.
Then Chiroma Street like this. Gashi nan Google yana ƙoƙarin kawo mana address ɗin yadda yake. But kar ka damu ko bai tallying da na address ɗin da yake kan Google ba. Aka yi sa kamar haka. Okay. Chiroma Street. Ok, second address ɗin nan ba dole sai ka sa ba, optional ne. Daga nan sai ka zaɓi city. Sa Yola, Yola South. Yola South like this. Okay, sai postal code. Postal code, kowane postal code number ne na kowane abun nan, state ko local government ko anguwa, za ka iya searching a Google ka gani. Ga postal code namu dai kamar haka. In mun saka kamar haka shikenan, address namu shikenan yayi. Daga nan za mu zo muyi agree da terms and conditions nasu. Haka agree haka kamar haka. In ka danna confirm. Okay, na processing. Ok, yanzu shikenan mun gama creating na PayPal account. Ga wanda bai da PayPal account, in ka yi haka ka yi creating na PayPal account Nigeria kenan. It's okay. Kar ku manta kuna tare da Arewa TV a YouTube channel. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna like, ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Yanzu za mu je a step ɗin da za ka saya a dalanka. Gashi nan. Gashi nan za mu saka address ɗin kamar haka. Address ɗin kuma ta zan ajiye muku a description. Haka muka saka haka kamar haka, ya kawo mana front page ɗin kamar haka, gashi nan yanda yake. A nan yake kamar haka. Gashi nan kuna gani ga inda aka rubuta USDT ɗin nan. Sannan ga abun nan smart chain ɗin, gashi nan TRC ga ERC. Kamar haka za ka zo ka sa amount na USDT ka nan. Formality ne amma dai bari nuna muku first dai. Za ka sa, misali muce muna son USDT 97, 97. Gashi nan. A nan kuma za mu sa email address namu wanda muka buɗe already na PayPal da muke da shi. Ka sa, sannan sai wannan. Wannan kuma za ka ɗau address naka wanda yake Binance, za mu je mu shiga Binance kamar haka. Kar ku manta kuna tare da Arewa TV a YouTube channel. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Okay. Okay, ɗaukan address is very important abu ne wanda daga in kai wasa nan za ka yi losing na asset naka complete. Tabbatar ka ɗauki address ɗin da yake nan daidai. Za mu ɗauki address na TRC20, gashi nan. Sai kai copy na address haka. Kai copy na address, sai mu koma website kamar haka, sai mu zo muyi pasting a nan. Gashi nan ka tabbatar, gashi nan, gashi nan kun ga a saman nan TRC20 da ERC20. Tabbatar na ERC20 ɗin ne ka sa. It's more important. Ok, gashi nan mun sa daidai, ka gani. Na kuma nan ya nuna haka, nan ma ya nuna haka, ka tabbatar daidai ne. Okay, an confirming. Ok, ga ƙasa nan, a ƙasa nan gashi nan suna cewa wai, yau wato mafi important ka gani da muka sa 97 USDT, abun da za mu receiving shine 111, I think 111 USD. Kaga yayi yawa akan katin da limit ɗin da ake cin shi 100. Dole za mu rage, za mu mai da shi daidai na katin da ake cin shi 100, sannan da charges namu ya fita complete. Yayi yawa, za mu rage.
Rage 86. Okay. Rage shi. Sabon yauwa, to ka gani. Yanzu ne ba mu daidai. In kana son ka ƙara, in kana son ka cinye, ka sa 87 da fita yanzu gashi nan. Okay, ya kawo mu payment page kamar haka. Pay with to complete your KYC. Okay, I'm gonna pay like this. Okay, daga nan ya kawo mu inda za mu yi adding na kati, rijistan kati. Suna ɗaukan, I think, $1 ne ko rabin dala ne, I think. Gashi nan za ka zaɓi pay with card na ƙasan nan kamar haka. Kar ku manta kuna tare da eArewa TV a YouTube channel. Kuma da okay, gashi nan ya kawo mu like this. Inda za mu sa kati, katin da zan so mu sawa, bari mu so sawa da blue mu gani. Bari mu gwada adding blue mu ga zai yi ne ko ba zai yi ba. Okay, yanzu bari adding na details na group na blue card nawa haka. Okay. Bari in ɗan tare saboda privacy, kar wani ya min forgery. Okay.
Monkey.
Okay. Okay, then CVV. Okay. Okay, it's done. Yanzu let's try. Bismillah. Up failed. Ya yi failing. Ya yi failing. Zan me yasa blue card ya yi failing ba. Amma ina ga I think for now ne. Maybe on technical issues ne. Don abokina ya ci blue card nashi wannan watan. Okay, let's try wani card ne kuma ne ban ci ba ne. Okay, akwai ɗan sauran daloli na akan abun nan Zenith card, Zenith Master. Bari in try mu ga ko zai yi. Pem, pem. Okay, then, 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 then. Oh. Okay. Okay, kar ku manta kuna tare da eArewa TV a YouTube channel. Muna da link na group namu na WhatsApp, zan bar muku a description. Sannan akwai link na Telegram, zan bar muku a description. Za ka yi min tambaya kai sai in baka amsa. Idan ban da amsan tambayan ka, wani zai iya amsa a cikin group. Okay, sauran CVV, za mu sa CVV kamar haka. Okay, then we are good to go. Zan danna yana processing, kuna gani kamar yadda kuke gani yana processing, yana processing. Okay, to kun ga card nawa na Zenith ya hau. Gashi nan ya hau complete success. Kaga yanzu zan iya sayan dalan da muka sa a can. Kana sakawa kuma ba zai zauna kan PayPal naka ba, zai wuce ne direct to Binance naka. In ba dai ka yi kuskuren address ba. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Idan ya burge ku, kar ku manta ku danna mana like, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Okay, gashi nan kun ga debit alert nawa wanda na samu daga PayPal a Zenith nawa. Already na cinye limit na Zenith nawa don ba zai yi ba. Amma dai ka gama kamar haka, gashi nan dai inda zai zo.
Zai zo maka ba wani delay. Yanzu ka ga adding, mun yi adding na kati. Yanzu misali ace ana son kai continue ka sai wancan coin da ka sa a can. Za ka zo ka danna pay ɗin nan misali kamar haka. Danna pay kamar haka. Na san dai ba zai ba, amma zai ta scrolling kamar haka. Zai ta scrolling, amma idan ace ba mu cinye limit ɗin ba, zai wuce kawai direct abun da ka saya. And then kar ku manta limit na Mastercard a Zenith yana nan a 117 ne, 120 ne, amma dai baya fita 120, sai 117 yake fita. So far dai ana iya cin shi a kan CDC, ana iya cin shi I think a kan Paybis, sannan kan Mercuryo ma yana hawa. Ok, gashi nan yana processing kamar haka. Na san dai zai failing. Zai failing, amma dai just dai na nuna muku dai. Da fatan dai kun fahimci yanda step step ɗin suke. Na gode. Mu haɗu a wani shirin na gaba. Arewa tashar al'umma.
E Arewa.
E Arewa.
E Arewa TV. Tashar al'umma.